عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه. وما توفيقي إلا بالله. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan shiri namu na fassarar mafarki. Kuma ina yi muku barka da sallah, da fatan an yi sallah lafiya. Allah kuma ya maimaita mana addu'o'i da kuke mana kuma ta waya da saƙonnin text message da kuma ɓangaren comment section, duka na gani. Ina kuma godiya da wannan addu'o'i naku da fatan alkhairi. Kuma ɗan kwana biyu da aka ji shiru, to an saboda hutun sallah ne, shine sa muka ɗan huta. Saboda haka yau gashi muna tafe da fassarar mafarkin dariya. Fassarar mafarkin dariya. Kafin nan ina so in yi wata sanarwa. Akwai an nuna mun wato yanki-yanki na videos ɗina a cikin TikTok, wani ya turo mun. To gaskiya ba a TikTok nake saka bidiyo na ba. Wanda ya ga ana sakawa a TikTok ba ni ba ne ba. Eh, ba ni nake sakawa ba. Abin da yasa saboda gudun kada a je a yi wani abu da sunana, to ba ni ba ne ba. A YouTube kawai nake sa mafarki na. Ba mamaki wani ne yake ɗauka yake sa, kuma ban hana shi sakawa ba. Abinda dai kawai nake gudu mutane su san ba ni ne nake TikTok ba. Ina saka lamba ta a dukkan bidiyo na, wanda wannan shine lamban da ake samu na musamman da azahar zuwa la'asar ɗin nan, da kuma da daddare haka ƙarfe 9 zuwa 11, 11:30, wani lokacin har zuwa 12 ma. Ina ƙoƙari ina amsawa. In kuma an kira a lokutan da ba wannan ba, in ba galibi su ne lokutan uzurruka na, to shi ma ɗin dai in da sauƙin uzuri ina ɗauka, ina ƙoƙarin amsa saƙonnin mutane. Allah ta'ala ya dacar da mu. Wannan shine sanarwar a taƙaice. To meye fassarar mafarkin dariya? Dan mun yi fassarar mafarkin kuka, mun yi bayani a kai. To shi mafarkin dariya me suka ce? To kusan mun zaɓi malaman fassara kaman guda huɗu, za mu ji me suka faɗa dangane da fassarar mafarkin dariya, duk da galibinsu sun yi ittifaƙi akan ma'anar. Mun ɗau babban shehin malamin fassara mafarki, wato Ibnu Sirina, da kuma Ibnu Shahina, da kuma Abdulgani Nabilisi. To sai kuma wata baiwa Allah da suke mata laƙabi da Mufassiratul Ahlam, wato mai fassara mafarki mace kenan. To za mu ji ra'ayoyinsu kan fassarar mafarki na dariya. Sannan kuma la'alla mu ji su kuma dariyar wannan in kai kana yi kenan, sai mu ji kuma dariyar mutane su kuma in suna yi, ka gansu ana ta ƙyaƙyata dariya. Sai kuma ka ga mamaci yana dariya. In hali ya ba mu kuma dariyar mace ita ma mu gani, duk da ita za mu ji ta ita ma insha Allah. To Ibnu Sirina ya ce dariya a cikin bacci to tana yin nuni a bisa akasin dariyar a farke. Ma'ana dariya a bacci to damuwa ce a fili. Ya ce damuwa ce, in kaga kana ƙyalƙyala dariya a mafarki, to fassararta damuwa ce za ta faru da kai a cikin fili. Amma ta ina ya ɗauki wannan fassara? Kamar yadda na sha gaya muku cewa fassarorin nan wanda suka fi ƙarfi, wanda aka riƙi ma'anansu daga Alƙur'ani ko daga hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Daga ina aka riƙa? Sai Ibnu Sirin ya ce saboda faɗin Allah a cikin Suratul Tauba da ya ce falyadhaku qalilan walyabku kathiran. Eh, ku yi dariya kaɗan, za ku yi kuka da yawa. Saboda haka to sai aka ga cewan to ashe dariya tana jawo damuwa kenan. To don haka sai aka fassara dariya a mafarki da matsayin damuwa. Kamar yadda addahiku Yakan yi nuni a ɗa namiji, shi ma an riƙi ma'anar a cikin Alƙur'ani. Dariya yakan ɗau fassarar ɗa namiji. Faɗin Allah ta'ala cikin Suratu Hud, fadahikat wa imra'atuhu qa'ima, wato da aka zo aka yi mata bishara da cewan za ta haihu kenan, matan Annabi Ibrahim Sayyida Sara alaihi salam, aka ce ita ma za ta haifi ɗa namiji. Shi ne cewa mar'atu qa'ima, matarsa tana tsaye, fa dhahikat, ta yi dariya, fa basharna bi Ishaqa, muka yi mata bishara da za ta samu ɗa sunansa Ishaq, wa min wara Ishaqa Yaqub, sannan shi ma ɗan Ishaqu in ya girma zai yi aure, za a haifa masa ɗa namiji sunansa Yaquba. To addahiku, kamar yadda kuka sani, wasu sun fassara shi da ma'anan al'ada, fa dhahikat, sai ta yi haila. Kamar yadda kuma an fassara a zahirin fassarar fadahikat na dariya din. To ala ayyi halin, in mun ɗauke shi a matsayin dariya ɗin, to dai gashi nan ana fassara shi da ɗa namiji. Wani lokacin dariya ɗin an ganta ta kan zo da ma'anar ɗa namiji. Wannan shine abin da Ibnu Sirin ya faɗa a taƙaice kenan dangane da mafarkin dariya. Ibnu Shahin ya ce dariya damuwa ce, bai saba da Ibnu Sirina ba shi ma. Ya ce ita dariya gaba ɗayan ta, ƙyalƙyala dariya a bacci, kwata-kwata a wajen fassarar mafarki ba a bar yabo ba ce. Ya ce abin da ake so murmushi ake so, murmushi ya fi dariya. Kamar yadda mafarkin ƙyaƙyatawa, ƙaha-ƙaha, akwai alibtisama, murmushi kenan, akwai addahiku, dariya kenan, akwai alƙaha-ƙaha, shine ƙyalƙyalawa, mutum yana ƙyalƙyal ƙyalƙyal ɗin nan ana to wannan ƙyalƙyal ɗin ita kuma nadama ce da damuwa. Shi kan murmushin mutum yakan nuni cewa abin haihuwa ne namiji da Allah zai azurta shi da shi, Allah masani. Wannan shine abin da Ibnu Shahin ya fassara. Abdul Gani Nabulisi ya ce dariya a bacci damuwa ce a farke da ɓacin rai. Idan an yi shi ana ƙyalƙyalawa har mata kai an haɗa akan baya ana, wato dariyar ta dariya har an haɗa ana ƙyalƙyala a mafarkin, aka ga haka an yi rigingine, to wannan damuwa ce. Amma dariya ba tare da ƙyalƙyalawa ba, ba tare da kwanciya a haɗa ana yin ta ba, to wannan yakan yi nuni a bisa farin ciki, musamman wanda ya ga yana yin dariyar amma murmushi, to wannan yana nuni a bisa nagartar shi wanda ya mafarkin da kuma bisharar da za ta sa shi ya yi farin ciki. Ina fata an fahimta abin da Ibnu Abdulgani Nablus ya faɗa. Bai saba da Ibnu Shahin ba, bai saba da Ibnu Sirina ba, sai ƙarin bayani ne. Ya ce haka wanda ya yi mafarki yana yin dariya a bacci saboda wani kakaci, to shi mai yin kakaci yakan zamo yana da ƙarancin wato personality, mutuntaka kenan. Kuma wanda duk zaka same shi ma'abocin alƙadari maɗaukaki, wato babban mutum kenan, ya ga yana yin dariya a bacci, to wannan dariyar tashi a wannan halin nasa, to yana nuni a bisa wato sarayar daraja da sarayar ƙima ta mutum a wajen mutane. A wannan kenan. Sannan ita Mufassiratul Ahlam me tace? Cikon na huɗu kenan. Ita ma abin da ta faɗa, ta ce dariya a bacci in ya zama murmushi yana nuni a bisa bishara wato mai daɗi mai sa farin ciki, kamar yadda yakan yi nuni a bisa ɗa, samun ɗa, kuma yakan yi nuni a bisa zuwan al'ada, kuma yakan yi nuni a bisa zuwan alkhairai da ababai masu faranta rai. Sai dai idan dariyan a cikin sallah ne, to wannan kuka ne da sababan da suke sa a yi kuka, damuwoyi da ɓacin rai kenan a farke. Yin dariya, ta ce, da sauti maɗaukaki a bacci, to farin ciki ne wanda mutane suka sani, kamar gabatowar ɗa ko aure ko fita daga makaranta haka, irin graduating kenan. Dariya kuma wanda wato an rufe baki haka ana yin dariya, ko dariya wanda aka guntse baki ana yin sa, to wannan yayewa ce daga damuwa. Amma ta ce dariya mai tsanani, ƙyaƙyatawa kenan, ta ce wannan tana nuni a bisa ɓacin rai. Dukkaninsu su huɗu sun tafi akan haka. Suka ce me yasa? Ta ce me yasa? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai Wato yawan dariya yana matar da zuciya. Li'anna katharata dhahiki yumitul qalba. Yawaita dariya yana matar da zuciya. Saboda haka wato wanda ya ga kuma yana dariya kamar ma ya shaƙe saboda dariya ya ƙware, to wannan yadda yake raina mutane ne. Wal iyazu billah, Allah ya tsare mu. Saboda haka wanda ya ga saboda dariya ma ya faɗi ya mutu, to wannan, ko kuma wani yana dariya ya faɗi ya mutu, wannan yana nuni mutum ne mai yawan wasa, mai yawan fasikanci, wanda wasan da fasikanci nadama da kuka zai biyo bayansa. Saboda haka wanda yana dariya har ya waɗi ƙasa yana jujjuyawa saboda dariya, ta ce wannan kuka ne da nadama za ta biyo baya. Sanya hannu a baki lokacin dariya, wannan farin ciki ne da yayewa, kamar farin cikin mai azumi ko kuma budurwa, ita in ta ce ta gani to kamar za ta samu manemi ne. Haka wanda kuma ya ga yana dariya yana kuka a lokaci ɗaya, to wannan yana tsakanin godiya ne da haƙuri. Eh, yana godiya ne, yana tsakanin haƙuri da godiya, ma'ana yana gode wa Allah bisa ni'imomin da ya masa, kuma sannan yana haƙuri bisa musibu na rayuwa. Wanda kuma ya ga yana dariya a cikin bacci amma kuma yana cikin damuwa a duniya, to wannan wato yayewa ce ta zo. Saboda haka wannan kenan ɗan ra'ayoyinta ita akan fassarar mafarki kenan. To su kuma dariyar wasu fa, in kai mafarki wasu suna dariya, to sun ce in ka ga mutane ga dakkan mutane an haɗu a guri da yawa ana ta dariya ana ta dariya, to suka ce alhairai ne zai game wannan garin. Amma in ka ga mutane sun haɗu suna maka dariya, to kai ɗin nan kana cikin hali ne mai kyau, hali managarci. Su kuma wanda suke gefen ka jahilai, wato kana tare da wasu mutane wawaye wanda ga ka da hali mai kyau amma kana cikin masu maka wauta. Idan kuma ka ganka a cikin damuwa a tsatsakin mutanen da wato su kuma suna ta dariya, to kai ɗin nan ya nuna kana saɓa wa iyayenka ne ko kuma kana aikata wani zunubi. Wanda ya mafarki kuma yana ya haɗu shine mai ba mutane dariya, ya zauna ga mutane an taru yana ta ba su dariya ko da faɗinsa ko da ayyukansa, to wannan yana nuna shi mutumin maƙaryaci ne, mai zunubi ne, yana sai da lahirarsa da wata 'yar kadarar duniya wadda take 'yar kaɗan. Allah ta'ala ya kiyaye mu.